Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. A ci gaba da sanar da ku yadda za ku yi amfani da GT Bank application ɗinku ta hanya da dama. A yau ina so zan ɗan yi magana ne akan travelers, wato matafiya. Yadda za ka yi American visa ko Dubai visa a cikin GT Bank application is very simple. Ba abu ne wanda yake wahalarwa ba. Most of the customers za su je cikin banki su ce a yi musu American visa ko a yi musu US visa, ko kuma su ce a'a, suna son Dubai visa ne. To wannan hanya ce mai sauƙi da za ka bi ka yi visa da kanka a cikin application ɗinka. Kana buɗe application ɗinka, akwai zaɓi da zai baka sama da guda 10. Kawai abin da za ka je ka zaɓa shi ne payment. Kana danna payment, zai kawo ka wannan shafin, sai ka nemi visa fees. Ga ta nan. Idan ka buɗe visa fees, zai kawo ka wannan shafin. Zai ce from account, sai ka yi selecting account ɗinka. Ni ban yi linking ɗin other accounts ɗina da account ɗina ba wannan. Shi ya sa naira account ne kawai ya bayyana a kan shi application ɗina. To let's say a ce akwai dollar and euro account a sama, zai nuna a saman wannan naira account ɗin. To amma muƙaddara wannan shine naira account ɗina. I'm sorry, dollar account ɗina. Zan danna shi haka. Gashi na danna, zai ce select a category. Wace irin visa nake so na yi? Dubai visa ne ko kuma a'a US visa ne? Bari in selecting US visa. Sai in ce product, US Embassy visa fee payment. Na yi selecting ɗin shi, sai in ce continue. Ina yi continue, zai tambaye ni informations. Gashi nan applicant information. Surname nashi shine suna na mahaifi, sai kuma given names, ragowar sunayen kuma. Passport number, sai ka sa date of birth. Gashi nan applicant phone number. That is wanda zai tafiyan kenan, shi zai sa phone number ɗin shi. Then sai ka sa visa category. Domin akwai category na visa kala kala da ake yin apply. Akwai most of them business and tourism nan, fita za ka yi ka yi kasuwanci, ko kuma dai kawai za ka je shaƙatawa ne. Duk ga zaɓi nan. Student academic, karatu za ka tafi, ko kuma a'a journalist and media ne, harka ne na journalism ne. Gashi nan student vocational, gashi nan kala kala, gashi nan sai ka zaɓi zaɓinka a ciki. Sai ka yi submitting, shi kenan. Sannan kuma akwai ta wata hanyar da za ka bi ka yi shi American or Dubai visa ɗin. Abin da za ka yi shine idan ba ka yi selecting shi wannan visa fee ɗin ba, sai ka dawo ka yi select, ka je other bills. Kana zuwa other bills, idan ka ce select account, gashi nan sai ka ce select a category na transaction ɗin da kake so ka yi apply akan internet banking ɗinka. Visa fee payment, select a visa. Gashi nan ya ƙara ba mu dama, ga Dubai visa nan. Product, Dubai visa application, continue. To gashi nan zai baka wajajen da za ka filling duk informations da ake buƙata. Idan ka filling, za ka submitting, za a yi maka generating visa ɗinka, baka da wani case, baka da wani damuwa, ba tare da ka shiga cikin banki ba, ka wahal da kanka, da kanka za ka yi komai. Sannan again za ka iya apply American visa ta wannan shafin. Gashi nan. Duk ga informations ɗin da ake buƙata nan. Applicant surname, given names, passport number, date of birth, Applicant phone number, select visa fee category. Ga su nan, gashi nan. To, wannan shine hanya da za ka bi ka yi visa ta America ko ta Dubai da kanka a internet banking ɗinka ba tare da ka je cikin banki ba. Ka ce za a yi maka visa ta America ko ta Dubai har a zo a ɓata maka lokaci, ko kuma a'a ranka ya ɓaci, ko kuma a'a a yi maka delay na tafiyanka. Masu sauraro, muna so ku danna mana subscribe akan wannan channel ɗin idan shine kallon mu na farko da kuka yi. Idan kuma kun riga kun subscribing channel ɗinmu, muna so ku mana like, ku sharing, domin za mu dinga breaking down, za mu dinga kawo muku duk abubuwan da kuke buƙata ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan a cikin GT Bank application. Muna godiya.